Masu kallon tashar WTV, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu ta cikin shirinmu na musamman da muka yi wa take Daga Fadar Gwamnatin Jihar Gombe. Sunana Ibrahim Ismail. A wannan karo za mu yaye kallabin wannan sabon shirin namu ne da ziyarar da mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya kai yankin Gona da ke karamar hukumar Akko ta jihar Gombe, yayin da ya kaddamar da shirin yi wa dabbobi rigakafi da suka hada da awaki da tumaki da ma shanu domin sama musu lafiya daga cutar huhu. Ku kasance da mu domin shaida yadda wannan shiri zai kasance.
Inuwa gida gida inuwa.
Inuwa gida gida.
Kai ku ce inuwa gida gida inuwa.
Inuwa gida gida inuwa.
Kai inuwa gida gida inuwa.
Inuwa gida gida
Yan Gombe, ku daina tababa.
Inuwa gida gida inuwa.
Mu ɗau kwano mu ɗau roba.
Inuwa gida gida
Sai mu kyala halin su yan roba.
Inuwa gida gida inuwa.
Kowanne gida akwai inuwa. Kai ai babu gidan da ba inuwa.
Inuwa gida gida
Kai a cikin gona akwai inuwa.
Inuwa gida gida
A kasuwanni ma akwai inuwa. Makarantu ma akwai inuwa. Da ofis ofis akwai inuwa. Ina matasa, naku ne inuwa.
Mun sadu a wannan guri mai tarin albarka domin mu kaddamar da wannan biki na yin huji ma shanu da kuma ƙananan dabbobi waɗanda suna cikin dukiya ko arzikin da Allah ya huwace mana mu jama'a.
Allah iya maka gaishe ka, Baba Misbahu.
Jam'iyyar APC kuma da wannan gwamnati jam'iyya ce kuma gwamnati ce ta jama'a. Akasarin jama'ar jihar Gombe, kashi 75 zuwa 80, ƙananan manoma ne wadda suka dangana, suka ta'allaka ga baki ɗaya a harkar noma ko kuma kiwo. Kuma jama'a su ake wa aiki. Don haka duk abin da za a yi, inda ya ƙare a kan jama'a, to kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Allah kare ka, Baba Misbahu.
Sana'ar kiwo sana'a ce ta gadon gado, ba ta Fulani kaɗai ba, dukkan kabilunmu nan kowa yana kiwo.
Falke, Baba
Kuma kowa yana noma. Kuma asali in ba noma ko kiwo ba za a rayu a zanna lafiya. To don haka duk abin da za a yi a inganta waɗannan sana'o'i, wannan gwamnati, musamman ni dai, zan jagoranci a yi shi ba tare da wani tararradi ko shakku ko kuma wani.
Gwamnan jihar Gombe kenan, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, da yake jawabi a taron ƙaddamar da aikin yin rigakafin ciwon huhu ga shanu, tumaki da awaki a garin Gona da ke ƙaramar hukumar Akko ta jihar Gombe. Yayin ƙaddamar da shirin, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce a wannan karon gwamnatinsa za ta yi wa dabbobi fiye da miliyan 1 rigakafin cutar huhu domin inganta lafiyarsu. Kuma gwamnatin za ta ci gaba da aiwatar da rigakafin kowace shekara. Gwamnan ya kuma ce gwamnatinsa za ta aiwatar da aikin da ta sa a gaba na gina rigar makiyaya domin bunƙasa harkokin kiwo da ma inganta rayuwar makiyaya a faɗin jihar.
A wani lokaci an ɗauko magana cewa za a yi ruga a gwamnatin tarayya, sai wasu waɗanda su ba su fahimci menene ba ko kuma suka ƙi, suka bijire, suka shaidance, suka kawo abubuwa suka jefa a ciki, aka nemi ai tarnaƙi. To iri na iri ni na tabbata mai kunce tarnaƙi ne.
Ka ji gaskiya, Baba.
Na je na ce wa shugaban ƙasa ga abun da na ji, ranka daɗe, an ce maganar ruga an dakatar, amma ko za a dakatar, mu a jihar Gombe za mu ci gaba da shi.
Allah kare ka, kakan Bilal.
Abu ne na mutane, ko mutanen mu kashi kusan 80 da wannan aiki suka ta'allaka. Ya ce a'a, dama wanda ya ce zai dakatar bai ni ba da ni aka yi ba, kuma bacin ba da shi aka yi ba, ana so ne a ji wani furuci a bakinsa ko ba za a ji ba. Amma kowane ne ya zama ministan gona, ya ce ka je ka same shi ka tabbatar cewa an yi abin da ya kamata domin ku gyara inganta aikin noma da aikin kiwo a jihar. Kuma haka din aka yi.
Na samu minista wadda dama Allah ya sa sananne ne a guna, Allah ya huwace mini shi. Na kai masa wannan kuka, shine sakamakon zuwansa da ya yi musamman jihar Gombe don ya duba ya ga menene, shin abun da na faɗa gaskiya ne, ko kuma wani tanadi muke da shi na a yi aikin a ruga ɗin ko kuma haɓaka aikin kiwo a jihar Gombe. To, ya zo ya duba a jihar Gombe, ministan aikin gona mutumin jihar Kano ne, Bafulatani ne makiyayi, amma bai je Kano ba, Gombe ya fara zuwa. Har ila yau ba zuwa ɗaya ba, ya zo Gombe yanzu kashi na biyu. A sakamakon abin da muka yi da shi yau, shugaban ƙasa shi da kansa ya rubuta takarda a sakonsa na ƙarshen shekara, ya sa Gombe ita ce jihar da za a zo a ƙaddamar da wannan tsari na canza yanayin kiwo da kuma yin ko a tarayyar Najeriya.
Allah kare ka, kakan Bilal.
Jihar Gombe tana da gurare da aka kange, aka tsara cewa gandu ne na kiwo guda 23. Ɗaya daga cikinsu shine Zangewa, wanda shi ya fi kowanne girma a nahiyar Afirka ma gabaki ɗaya. Amma ba a inganta shi an yi aiki a cikinsa ba. Waɗannan sauran gandun kiwo, wasu an yi shigege da gangan an ɓata su.
Tun farko a jawabinsa, kwamishinan harkokin noma a jihar Gombe, Alhaji Muhammad Magaji Gettado, ya ce an kwashe shekaru 3 ba a gudanar da irin wannan aiki na rigakafin dabbobi ba.
Kakakin gwamna, kakakin majalisa, Your Excellency, ina son yi godewa mai girma kakakin majalisa na musamman, saboda yau suna da sitting a majalisa, amma saboda tarayyarsa da wannan gwamnati, tarayyarsa da makiyaya da manoma, tarayyarsa da mai girma gwamna, ya ɗage majalisar zama yau, ya ce a zo don a goya mana baya don a yi tarayya tare da mai girma gwamna. Muna godiya ma Speaker. Your Excellency, kamar yadda aka sani, ba a taɓa samu daga zamanin mai girma distinguished senator, ba a sake samun gwamna ya je ya ƙaddamar da hujin shanu da kansa ba sai a wannan karo. Wannan ya nuna burin mai girma gwamna da kuma cika alkawari da ya yi. A cikin jawabin da na yi, na yi bayanin cewa mai girma gwamna yana kula da ayyukan gona kamar yadda yake kula da sauran dukkan ministrori. Ya ba da iri kyauta. Wannan iri, ina tabbatar muku, sanda muka gwada shi aka shuka, aka tabbatar cewa yana tsira kashi 99. Aka ba wa manoma kyauta domin a yi noman rani. Ba taɓa yin wannan ba banda a wannan gwamnati. Your Excellency, muna godiya. Mai girma gwamna ya yi duk tsarin da zai yi na nemo kaya don a ba masu noman rani dukkan wanda kullum ana yi, amma na wannan shekaran ya yi doubling na saura. In Allah da mai girma gwamna zai kaddamar ba da jimawa ba. Wannan abubuwan da mai girma gwamna yake yi, cika alkawari yake yi. Amma kada ka manta, ya zo ya samu wannan jiha a mummunan hali. Kamin mai girma a rantsar da shi, ce mana ake yi, za mu ga ta inda ake biyan albashi, za mu ga ta inda za ku biya. Ko wani an bashi mukami sai ya gudu. To ba a gudu, nema ma ake yanzu albarkacin Muhammadu Inuwa Yahaya. Your Excellency, muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ba mu daman yi maka biyayya da yin abin da ya kamata na ka'ida na gwamnati don a dawo da Gombe a asalin yadda take a shekarun baya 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 can. Assalamu alaikum.
Da yake jawabin godiya a wajen taron, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a jihar Gombe, Malam Modibbo Yaya, ya ce gwamnan ya yi rawar gani, domin kuwa ƙungiyarsu ta kwashe shekaru rabonta da ta samu irin wannan tallafi na yin rigakafin dabbobi kyauta a jihar Gombe.
Wannan abin, wato tun shekara da shekaru an daɗe ba a yi ƙaddamar da irin wannan ba, wanda gwamna da sarakuna da duk wani muhimmin mutum ya zo ya zauna a yi shi. An daɗe ba a yi haka ba. Mun gode maka, ranka daɗe. A cikin wata 8 da kafuwan gwamnatin nan, al'ummar makiyayan jihar Gombe mun shaida abubuwa da yawa da ka yi saboda inganta rayuwarmu da na dabbobinmu.
Wasu mun san su, wasu kuma ban sani ba, an ji su a abin nan ne. Gwamnan nan ƙasa da wata 5 da rantsar da shi, ya je ɗauko mana ministan gona Alhaji Muhammadu Sabo Nanono har jihar Gombe, har ya je Wawa Zange, ya zo ya duba amfanin wannan. Wannan al'amari ya yi daidai da tunaninsa, ya yi daidai da tunanin marigayi Sardaunan Sokoto, Firimiyan Arewa, wanda ya je nemi mil 10 a Mokwa a Niger State da tunanin cewa wannan abu zai riƙe Arewa gaba ɗaya. To shi ma gwamnanmu na yau ya yi ƙoƙarin yin haka ne don ya ƙara tattalin arziki. So saboda hakan nan mun gode maka, ranka ya daɗe, domin wannan abu yakan kawo, in an yi developing Wawa Zangen nan, za a kawo ciyawa mai kyau daga Shika, ƙasar Zaria, wanda zai ƙara ma dabbobi ƙiba, zai kuma ƙara musu nono. Na biyu, za a buɗe ƙatuwar kasuwan shanu wanda yake zai fito daga Niger da Chadi da Kamaru, duk za su kawo shanu a Gombe a yi kasuwanta, wanda zai ba mutane da yawa aiki. Kuma ya yi alkawarin cewa zai kamo Chinese su zo su kafa kamfanin nama a Wawa Zange ɗin. Kaga wato Wawa Zange ta haɓaka, za ta haɓaka, garin zai haɓaka sosai, kuma da yawa jama'a da yawa, yara da manya za su sami aikin yi. To mun gode maka, gwamna. Na biyu, gwamnan nan fa kar ku manta alkawarin samar da ruwan sha na dabbobi da na mutane a wannan Wawa Zange ya yi, kuma ana kai, na tabbata. Alkawarin farfaɗo da dukkan gandun daji da na kiwo a ƙasar Gombe, kuma akwai kamar su 23, gandun daji guda 23 manya, wanda ya ce lalle lalle zai ɗaukaka su, ya ga cewa an yi amfani da su. Wanda ya shafi ƙaddamar da dokar ta ɓaci a jihar Gombe akan hakkin ilimi. Don wannan fa ya kafa wani ƙungiya, wani ma'aikata wanda yake ‘ya'yan makiyaya za su yi karatu. Wannan hukuma dama ita za ta sa yara ne su yi karatu. Yaran makiyayan nan dama da yawansu ba su yi karatu ba. To gwamna ya ce lalle lalle a tura malamai su je makarantar makiyaya su iya su koyar da su, kuma ya yi alkawari zai gina mana wasu makaranti na makiyaya. Alhamdulillah, mun gode, ranka ya daɗe.
Amin, SA protocol.
Shi gwamna kuma abin da mutane tun da ake kiwon shanu ko kiwon makiyaya ba su taɓa gwamnati ta ba su bashin kuɗi su je su sayi bujumaye su kiwata su suna sayarwa, wannan zai iya ba su jari har abada. To gwamna ya tashi ya je ya ga ministan agriculture, shi Alhaji Muhammadu Sabo, sun je sun ga shugaban ƙasa, an yi magana da Central Bank, babban bankin Najeriya kenan. An ba da wa mutanen Gombe gurabe, za a ba da wannan kuɗi, yanzu haka muna magana a kai. To wannan gwamnan ai ya mana komai, jama'a. Madalla. Good. Kuma wannan fa ba zai tsaya ba, zai ci gaba ne har bayan shekara 3 da babban uban namu Muhammadu Buhari zai gama. Amma namu na Gombe ba shekara 3 kawai ba ne, har shekara 8, har za shekara 8, 8, 4 da 4, za mu ci gaba da amfani da wannan. Thank you.
Sarkin Gona Alhaji Umar Abdulkadir Baffa ya yaba wa gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya game da wannan yunƙuri, kana ya miƙa koke-koken al'ummarsa ga gwamnan domin ɗaukar mataki.
Zan fara wannan jawabi da miƙa godiya ga mai girma gwamna wanda ya ga dacewar ƙaddamar da wannan rigakafi na kula da dabbobi domin kula da kiwon lafiya na dabbobi a nan faɗin jiha. Mai girma gwamna, muna godiya da ka duba dacewar yin wannan abu Kuma aka kawo shi aka ƙaddamar da shi a wannan masarauta. Haka madadina da sauran 'yan uwana sarakuna, Mai Martaba Sarkin Akko, Mai Martaba Sarkin Pindiga da sauran sarakuna da suke wannan wuri, muna miƙa godiya na musamman zuwa gare ka. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan aiki da ka yi, aiki ne wanda an daɗe ba yi ba a wannan jiha, kuma abu ne wanda ya shafi al'umma, musamman Fulani. Haka Fulani suna godiya, al'umman jihar Gombe suna godiya. Tunda magana ne da ake na da ya shafi Fulani, Mai girma gwamna, akwai wani al'amari da yake damun Fulani a rigage a yanzu. Ana samun wasu mutane ɓata gari suna bin rigagen Fulani, ana yanka musu kuɗi a wurare da dama, musamman ma a nan masarauta ta Gona. Ana samun waɗannan abubuwa, jami'an tsaro sun sani, kuma an yi ƙoƙari kwanan nan akwai waɗanda aka kama daga cikin masu aikata irin waɗannan abubuwa. Ko da ma jiya na kira meeting na dukkan Fulanin da suke masarautar Gona, mun yi zama akan irin wannan al'amari ɗin, mun gargaɗe su wanda in akwai ɓata gari a cikinsu su yi ƙoƙari su fitar. Haka mai girma gwamna, zan yi amfani da wannan dama na yi roƙo a gare ka, wannan al'amari a tashi a yi addressing ɗinsa sosai. Don a haka da irin wannan al'amari aka fara a wasu jihohi kamar Zamfara, aka samu mutane suka fara bin rigagen Fulani ana yanka musu kuɗi. To abun da muke gudu, abun ba zai tsaya ga Fulani ba kawai. In aka yi ta yanka musu irin waɗannan kuɗaɗe, suna ɗauka suna bayarwa ba tare da sun gaya wa hukuma ba, lokacin da shanunsu suka ƙare, bayan sun baiwa irin waɗannan mutane waɗannan kuɗaɗe, ba waɗannan mutane za su yi ta fantsama cikin garuruwa. Allah ya kiyaye, sai abun ya ɓaci. Haka ina kira ga mai girma gwamna da a tashi tsaye a yaƙi wannan al'amari da wuri, a tabbatar da cewa an yaƙi irin waɗannan mutane ɓata gari a duk inda suke a faɗin jihar Gombe. Haka ba zan tsawaita ba, tun da an kira ni ne na yi bayani na godiya. Kamar dai kafin na ƙare, zan ƙara kira kuma su Fulani suna yawan kuka akan batun rufe hanyar shanu da ake na burtali a wurare da dama. Allah mai girma gwamna, a dubi wannan al'amari, a bi a sake fidda waɗannan hanya na shanu duk inda suka bi, a fitar da irin waɗannan wurare ɗin. Don an sami mutane sun sai da irin waɗannan wurare, kuma ana ta noma hanyar shanu, shanu ba inda za su bi su wuce. Don haka ina kira gwamnati ta dubi wannan al'amari, kuma a gaggauta ɗaukan mataki a duk mutanen da suke aikata irin waɗannan al'amura.
Kazalika, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi ƙarin haske game da yunƙurin da gwamnatinsa take yi na magance duk wata barazanar tsaro da ke yunƙurin kunno kai, yayin da yake mai da jawabi game da matsalolin da al'ummar masarautar Gona ke fuskanta, inda sarkin masarautar Alhaji Umar Abdulkadir Baffa ya ce wasu ɓata gari na karɓar na goro daga hannun Fulani da sunan ba su matsuguni a yankin, wadda ya ce hakan ka iya haifar da matsalar tsaro a masarautar.
Kuka da mai martaba ya yi a tattare da maganan abin da ake zuwa a matsa a jikin mutane, kuma ya faɗa, ya faɗi kuma sakamakon irin wannan. To dama duk wannan fitintunu mu muka yi tattaki muka shigar da ƙafafunmu cikin waɗannan rigingimu a ƙasar nan. Ba mu da dalili a yanzu a tarayyar Najeriya da ma za mu zanna a wannan halin da muke ciki. Ba mu da shi. Shi kansa makiyayi ya ɗauko shanu, wani ma daga wata ƙasa, ya keta nan kilomita wajen 1000 da ƙafa, shanu su wahala, shi ya wahala, hankalinsa ya tashi, kuma a doke shi a ƙwace dukiyarsa. Wallahi tallahi ba za mu yarda da wannan. Sannan shi ma ko manomi ya yi nomansa ya wahala, ƙarshen shekara a zo bisa ganganci da gangan a zo a sa shanu a ciki, wannan shi ma ba za a lamunta ba. Idan aka yi tsarin da shugaban ƙasa ya fito da shi, wannan gandun kiwo kaɗai na Zangewa wannan wallahi ya ishi kowa makiyayi a jihar. Saboda haka za mu tsaya da gaske mu bi sau da ƙafa, kuma kowa ya taka doka ko shi wane ne sai a zo a yi maganinsa a gyara shi, domin doka ba ta da idanu ita ma, kamar yadda su ma waɗannan fitintunu ba su da idanu. Symbol ko tsari na ganin doka, wanda bai gani ba ya sani. Idan ka je Mata ce a tsaye da sikeli a hannunta, ta rufe idonta. Ka san dai tausayi dai yana ta fuskar mace, ta fi dai namiji tausayi a ido. Amma ga sikeli, ga takwabi, ta rufe ido, ma'ana ba za ta ga kowa ba. Inda sikeli ya ja, in na gaskiya ne shikenan, in na ƙarya ne kuma ta gille shi. Don haka nan ma haka, duk inda aka tsaya aka bi gaskiya, to kowa zai samu zaman lafiya. Kamar yadda shi mai jawabi ya faɗa na baya, hanyar burtali an je an toshe, wajen makiyaya an je an sare ko an shiga an mai da shi gonaki. Damuwa ta shiga, sannan an tura mutane sun kai ga bango. Asali in ba a zanna lafiya da makiyaya da manoma ba, aka samu akasi, Allah ya sauwaƙe, kullum ya kasance ana cikin fitina, to noman ba za ta inganta ba, kiwon ba zai samu ba, ɗan adam kuma zai halaka. To dole ne da makiyayi da ainihin manomi ɗan juma ne da ɗan jummai, sai sun zanna lafiya ƙalau, sai an yi sana'ar aikin nan da suke yi dukansu lafiya ƙalau, sannan al'umma ta samu abinci, sannan ta zanna lafiya, sannan kuma a yi sauran batutuwan abubuwa. Sai an ci abinci za a iya kiwon lafiya, sai an ci abinci za a yi karatu, sai an ci abinci za a yi ibada, sai an ci abinci za a yi duk wani tunani ma da zai sa a samu a ci gaba, sannan kuma in an ci gaba shine kuma za a yi walwala. To don haka dole ne a ba da muhimmanci a wannan aiki, kuma a sanin haka shi yasa daga gwamna zuwa speaker zuwa kwamishinoni zuwa 'yan majalisa zuwa iyayen ƙasa, sarakuna, duk gashi mun hallara a nan, an zo a yi abun da da aka manta aka daina yi. Wannan gwamnati ta ba da kuɗi miliyan 12, aka je, ba a je ko ina ba sai cibiyar da aka kafa ta fi shekara 100, wannan ta Vom, domin su su yi maganin nan, dama aikinsu kenan. Ba za a je a siyo kawai a kasuwa ba, aka je aka yi aka kawo. Kuma in an tashi yin sa kyauta ne, ba za a karɓi kwabon kowa ba. Saboda haka makiyaya, in wani ya karɓi kwabon ku, ku kawo report ɗinsa. Ba za mu bari ba, domin abinku ne, hakkinku ne, damanku ne, kuma gashi an kawo muku. Kuma ba a ce an kange shi wa kowa ba, makiyaya aka ce. Saboda haka in mutum Balunguɗe ne ma makiyayi, a yi masa. Idan Batangale ne makiyayi, a yi masa. In Bateri ne, duk wata kabila da yunwa da fatara da talauci da fitina da rashin zaman lafiya ba su da idanu. A duk ran da suka zo ba su bambance wannan Bafulatani ne, wannan Batangale ba. Za su bambance wannan Bahaushe ne, wannan Bakarkare ba. Ba su bambance wannan Balarabe ne, wannan Ba'indiye ba. Wahala kawai za su saka ka a ciki, kuma wahala jiki take ci, ba fuska ko kama ba. Saboda haka a tsaya a yi tsakani da Allah. Kuma duk wanda ya tsaya ya ce zai yi kwabo, zai yi kuɗi a ciki, a kawo rahotonsu, za mu ladabtar da shi. Za mu yi maganinsa. Wannan shine saƙon da na kawo a wannan wuri.
Kazalika, shugaban ƙungiyar Fulɓe Forum a jihar Gombe ya yaba da yunƙurin gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya game da wannan yunƙurin, a daidai lokacin da wasu daga cikin makiyayan waɗanda za su ci gajiyar shirin suka miƙa godiyansu ga gwamnan, inda suka tabbatar da cewa rigakafin na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar dabbobinsu da ma rayuwarsu baki ɗaya.
Ana kan yin shi. Wannan abu ne mai kyau. Allah Ubangiji ya sa wannan abun ya tabbata. In Allah da wannan cattle road ɗin zai amfani a makiyaya gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maka jagora. Mun gode, mun gode. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Inda muka zo gida lafiya, Allah sa mu koma lafiya. Kafin na ƙarisa wannan magana, har yanzu har ilau ina so in sanar ma mai girma gwamna cewa kwamishinan agric, a gaskiya ka yi dace, dace a kan haka, saboda duk wani abun da ya kama na makiyaya, wallahi yana gayyatar mu a kullu yaumi. Muna taruwa da shi, zai gayyace mu ya san menene matsaloli, ko muna gaya mar. Wannan abu ne wanda ya mai kyau. Allah Ubangiji shi ma ya mar jagora, ya ba shi ikon gudanar da wannan ministry. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za su yi kyau, fatansu zai yi kyau, za su yi nama. Za mu daɗe ba mu musu allura ba. In suka samu kiwo, abun zai fi inganta, zai fi fitowa. Ka gane?
Mun ji daɗin da za a yi wa shanayenmu rigakafi domin su samu lafiya. Za su samu lafiya kuma za su sa fatansu zai fita, za su yi kyau.
Wannan mun ji daɗi sosai fiye yadda ake tsammani. Dama tun can ma muna so a mana iri wannan rigakafin. Dama abin da ya sa an taɓa yi, amma da shekaru da dama da aka yi taɓa yi. To yanzu ya kai kusan shekara nawa ne ma ba a yi ba, amma mun ji daɗi yanzu da aka zo za a yi wannan rigakafin. Idan aka yi kuma, mun gode wa gwamna mai girma.
Gaskiya gwamnan nan ina masa murnan zuwansa. Na marabce shi da kyau da kyau, saboda ya taimaki al'umma. In muna masa godiya 100 bisa 100. Allah ba shi ƙoƙarin yi ma talakawa. Muna godiya ga abun da ya ma talakawa. Allah saka masa da alheri.
Na'am, to wannan rigakafin idan A yayin taron, ƙungiyar likitocin dabbobi ta jihar Gombe ta karrama Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya bisa gudunmawar da yake bayarwa wajen samar da ci gaba a jihar. Taron dai ya samu halartar jigajigan gwamnatin jihar Gombe da suka haɗa da mataimakin gwamnan jihar Gombe, Dr. Manasseh Daniel Jatau, kakakin majalisar dokoki ta jihar Gombe, Honorable Sadiq Ibrahim Kurɓa, sai kuma kwamishinoni da ma sarakuna da sauran jama'a. An kuma gudanar da kaɗe-kaɗe don raya al'adun gargajiya yayin taron.
Mata, mata, mata. Ya. Mata, mata, mata. Ya.
To madalla, ƙarshen wannan shiri kenan da muka yi wa take Daga Fadar Gwamnatin Jihar Gombe na wannan mako. Sunana Ibrahim Ismail, ku kasance da mu mako mai zuwa domin jin wainar da ake toyawa a fadar gwamnatin jihar Gombe.